Sunana Ashiru Salisu Hassan, wanda aka fi sani da Ashiru Furo mai gyaran karaya. Ina rayuwa a unguwar Magashi a garin Kano a Najeriya. Kuma a takaicen takaicewa dai, tunda abu ne tattauna, na yi firamare a garin Kano, inda Allah ya bani iko na yi karatu na firamare a makarantar Gidan Sarki Ƙofar Kudu Primary School. Daga nan na tafi makarantar Junior Secondary School Warure. Daga nan na tafi makarantar Legal, Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Daga nan cikin yardar Allah kuma na samu dama na je karatu a asibitin Dala. Daga nan da na je na karatu a asibitin Dala, na yi shi gwargwadon shekara 2. Allah ya bani ikon kammala shi ba saboda wasu dalilai daban. Daga nan kuma Allah ya ba mu iko muka zo muke yin wannan aiki, wanda kafin ma in je karatun nan already wannan aiki dama aikin gida ne, kuma ina yin sa a gidanmu. Daga nan kuma Allah ya ba mu iko muke ta yi har Allah ya kawo mu inda muke a yanzu.
Yaya ka samu kanka a sana'ar ɗori?
Alhamdulillah, sana'ar ɗori sana'a ce mai ƙalubale, sana'a ce kuma mai wahala, tana kuma da daɗi. Duk da cewa kowace sana'a tana da irin nata ƙalubalen. Babban ƙalubalen da ke cikin sana'ar ɗori shine ita sana'a ce wacce take da alaƙa da abu guda uku. Na farko mu'amala da jama'a, na biyu kuma lafiya, lafiyar ma kuma ta wani da ake ƙoƙarin a ga an samar da an same ta cikin yardar Allah. Abu na uku kuma da ake buƙata a cikinta shine wato nasara. To alhamdulillah, a ciki babu wanda Allah bai sa an yi nasara a ciki ba. An yi aiki, duk jama'ar da aka gyara su ne shaida. Ana samun taimakon Allah a ciki, ana samun dacewa gwargwadon inda Allah ya ba mu iko.
Za ka iya tuna lokacinka na farko da ka fara yin wannan gyara, kuma wane hali kake ciki a wannan lokaci?
Alhamdulillah, lokacin da na fara wannan gyara haƙiƙa ina ɗalibi na makaranta. Don haƙiƙa a lokacin ma ban jima da gama primary school ba. Muna yin aiki da yake asali mahaifina ne yake yi. Da mahaifina yake yi, to duk sanda za a yi abin da shafi sha'anin ɗori irin wannan yakan kira ni. "Ashiru zo." In na zo, "Zo ka gani." A gaban na za a yi gyaran, abin da ban fahimta ba ya gaya mun. Ana yi ina gani, ana yi ina gani. Har ta kai manzalin da za a zo in za a yi gyara ma ya ce ni zan yi, ina yi yana gyara mun. Wannan shine bigire na farko na yadda aka fara. Kuma in an zo an yin, in an samu ƙalubale zai ce to wannan saboda ka yi kaza aka samu ƙalubale, amma gaba in ka tashi ka gyara kaza. To cikin yardar Allah ta haka aka fara kuma har aka zo inda ake.
Duk da kasancewarka kana yin ɗori ne irin na gargajiya, amma a wasu lokuta daban-daban akan ga kana amfani da abubuwa na zamani wajen gudanar da ayyukanka. Yaya abin yake?
To alhamdulillah, ka san shi ai Allah shine zamani. Wato kamar yadda ka sani a kayan ɗori na gargajiya abin da muke da su shine muna da kara, muna da auduga, muna da tsumma, sai magunguna da ake da su waɗanda ake shafa mai kara. To bisa kasancewar zuwan zamani akwai auduga a zamani ta shigo, akwai bandeji a zamani ya shigo. Hasali akwai robobi ma waɗanda zamani ne ya yanyanka su ake iya saka su su tsayar da guri, duba da irin yadda aka samu kai a ciki. To alhamdulillah, waɗannan duk wasu abubuwa ne waɗanda kamar zamani ne izo da su. Hasali wani za ka ga maimakon ka sa masa tsumma, saboda irin yadda aka samu kai a ciki zai so a ce ka saka masa irin wannan 'yan robobin ka tare ma guri wajen gyara masa gyaransa. Kuma za ga ya ɗan yi ɗan kwalliya da shi, duk da cewa dai larura ce ba ado ake da ita ba, amma za ga ya ɗan ji daɗi a ransa saboda haka. Amma dai wannan shine kawai abin da ya shigo da abubuwa irin waɗannan.
Gaskiya ne batun da ake bayyana cewa ana gayyatar ka zuwa wasu daga cikin asibitocin ƙashi don ka ba da gudunmawa?
To haƙiƙa ka san idan kana aiki da akwai wani abu da yake faruwa na mutane. Idan Allah ya ɗaga darajarka, to bakin mutane akwai wani bayani da za ka riƙa ji abin da kan kanka kai ma baka san shi ba. Amma za ka ji wani ina faɗa wanda kai ba kai ake gaya ba, amma labari ne za ka ji, kuma baka da yadda za ka yi haka za ka karɓe shi tunda ba yaɗa za ka yi a duniya ka ce ni a'a kaza ni kaza ba. Amma dai haƙiƙanin gaskiya ba haka zancen yake ba. Saboda yadda al'amarin yake shine Mafi akasarin lokuta abin da mutane suke lura da shi shine wani idan ya zo ina fama da larura ta shafi sha'anin ƙashi ko makamancin irin wannan, mu da kanmu muke ganin cewar wannan bai dace da a ce ma an bar shi a gida ba. Abin da ya dace da shi shine kamata ya a kai shi guri kaza. In an kai shi ya je ya ga likita, gashi gashi. Wasu likitocin ma muna da kyakkyawar alaƙa da su ta hakan. Idan an samu mara lafiya, za mu tura mara lafiyan mu ce ka je ka samu likita a asibiti, ka ce ga larura take damun ka ɓangare kaza, in Allah da za ka samu gudunmawa. Kuma a yi mutum idace izo ma yana godiya, gashi da ba kai kai mara ba, amma kai kai mara hanyar saboda kai isa ne. Cikin yardar Allah duk wanda aka yi wa hanya irin wannan sai ka ga ya zo yana farin ciki kuma ya samu dacewa. Amma dai banda wannan babu wata alaƙa da za a ce za a yi aiki sai an kira ka ka je asibiti ba staff ɗinsa ba, ba komai ba, kuma sannan ka yi aiki a can ka dawo. Wannan ba haka ba ne gaskiyar magana. Abin da na sani dai kawai duk sanda aka samu mara lafiyan da yake da buƙatar asibiti, da kanmu muke ba shi shawara kuma har mu jagorance shi ma mu ce ka tafi asibiti kaza, ka je ka ga likita akan matsalar ka iri ta kaza. Wannan ko shakka babu ana yin haka.
Zuwa yanzu kana duba kamar mutum nawa a kowace rana?
Alhamdulillah, shi yanayin aikin yadda yake, ka san in Allah ya yi al'amari albarka to mutane dama za ka gan su ne baka san daga ina suke ba. Amma daga rana, daga safe zuwa dare, in Allah yadda ƙaramin takadiri in na ce za mu ga mutum 200, haƙiƙa ba na jin na yi ƙarya, in Allah yadda zai zama haka.
Waɗanne nasarori ka cimma a wannan sana'a?
Alhamdulillah, kaɗan daga cikin nasarorin da aka samu a cikin wannan sana'a shine zaman lafiya da mutane da kuma kyautata wa jama'a. Duk inda aka shige za ka ga jama'a suna farin ciki da ganinka, ba a Allah wadai da ganinka. Tare da cewa ita mu'amala ta rayuwar duniya duk inda ka kai kyautata wani, wani za ka ɓata masa. Ajizanci na ɗan adam. Amma dai wannan ita ce babban nasara ni a gurina, yadda jama'a ta zama mu'amala ta da su mai kyau ce, to ina sa ran har a gurin Allah haka ne.
Menene burinka a wannan sana'a?
Babban burina a wannan sana'a shine na farko dai Allah ya sa in gama lafiya. Na biyu kuma Allah ya taimake ni duk mutumin da na gyara Allah ya gyara shi.
Wane ƙalubale ka fuskanta?
Ƙalubale da na fuskanta a ciki suna da faɗi. Na farko daga cikin ƙalubale, kamar yadda na faɗa maka tun a farkon bayani, dukkan sana'a ba ta rabu da nata ƙalubalen. Ƙalubale na farko daga cikinta shine wanda kake yi wa aiki har kullum maimakon ya zama shi yake taimaka maka zuwa nasara, sai ka ga wani shi yake taimakawa ƙoƙari yake ga ya samu matsala daga gare shi. Burinsa ya ga ka gaza ko ka samar da wata matsala wacce zai dinga ƙoƙari ina ɓata ka da wannan ƙalubalen. To wannan duk ba damuwa ba ne. Allah shine shaida tsakanin mutane, amma dai ƙalubale wannan shine babban ƙalubale. Da al'amarin da za ka yi na rayuwar duniya akwai lokacin da za ka iya samun wata nasara wacce kai ma ka san ba wayanka ba ce, yin Allah ne. Akwai lokacin kuma da Allah zai jarrabe ka kai wani abin ka ga abin bai yi ba. To hakan baya damuna saboda na san cewar wannan ƙuduri ne na Ubangiji da ikonsa. Amma dai wannan shine ƙalubalen gaskiya. Ƙalubalen bai wuce wannan ba.
Menene saƙonka zuwa ga masu irin wannan sana'a taka?
Saƙona ga 'yan uwana masu irin wannan sana'a tawa shine dukkanin sanda kake aiki irin wannan, idan Allah ya taimake ka al'amari izo hannunka aka samu ƙalubalen da cewar ba za ka iya tunkara wannan matsalar ba, to ka yi haƙuri. Dukkanin masani akwai wani wanda ya fi shi sani a gabansa. Kai ƙoƙari ka tura abin gaba. Hakan da kai ita ma nasara ce. Idan ka tura aka je gurin na gaba aka samu nasara, har abada in za a ba da labarin nasarar kai sai an sako ka a ciki, ka yi nasara. Amma ba za ka iya ba ko baka yadda ba za ka iya ba sai ka haifar wa da mutum damuwa, to shi ya fi komai ƙalubale. Amma dai ka yadda cewar kana da na gaba za ka tura, to in Allah ya yarda ka yi nasara in ka yi haka. To dukkanin mutum da ke irin wannan sana'ar in ya kiyaye da irin wannan, za ka ga Allah yana ta sa mara albarka a ciki. Za ka ga Allah yana ta kula da shi, yana sa masa taimakonsa a cikin aikin nasa. Wannan shine shawara ta ga abokan aiki. Kuma wannan aiki ya zama taimakon jama'a. A can shekarun baya ne ake aiki na ƙalubale. Za ka ji an ce idan mai gyara i gyara, ɗan uwansa mai gyara zai je ita siddabaru sai ya ga ya jefe shi ko sai ya yi masa wani abu wanda zai iya samun masa da matsala. To ai yanzu ina ganin wayewar tamu ta zamani ta kai inda babu ruwanmu da irin wannan. Allah da kawai mu buƙatar mu shine ya za a yi wanda aka gyara yi nasara. Ai alkhairi ne, kai ma kuma ka shiga cikin alkhairin. Na aka shawara ta kenan. Duk mai sana'a irin wannan ya tsaya akan haka, kada ya tsaya akan cewar daga shi wani ba zai yi ba. To ran da kuma babu kai fa, Allah ya taƙaita abin iyakanka kenan. Wannan shine shawara ta ga dukkanin masu sana'a irin tawa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.